Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah mun dawo aiki, zan ɗora mana darussa kamar 10 na fannin ramli insha Allah, wanda duk mai buƙatar sanin diddigi na lokacin da kai bincike kana son sanin gaɓɓai da ɗanɗanon taurari da sifofinsu da kuma yanayi na akwai da babunsu da maƙiya da masoyansu, ta yanda irin wannan darussan ne in aka yi bincike zaka ga ana cewa abu kaza ne, ja ne ko fari ne da sauran nau'uka dai daban-daban. Insha Allah zan kawo mana darasi ɗaya bayan ɗaya wanda akwai buƙatar mutum ya mai da hankali saboda ya fahimta. Ba hukunce-hukunce ba ne irin ka ɗau gidan kaza da gidan kaza. A mun ɗan yi wannan kuma za mu dawo da wannan, amma wannan kusan irin su ne tushe-tushe na sanin a shi wannan ilimi, wanda darussan suna da fa'ida sosai. Yanzu za mu fara da gaɓɓai na jikin ɗan adam. Bi ma'ana, yayin da kake bincike in ma na rashin lafiya ne, ka san a ɓangaren ina ne, ko kuma wani abu ne aka ɗauka aka yi wani abu, ta yanda za ka gano wane sashe aka ɗauka ko wane ɓangare ne, ko kuma wani ne na daban yana wani gurin, ka san wane gaɓar shi ne, ko kuma dai abin da ya kama da wannan, saboda ba a fanni guda suke taimakawa ba. Kamar yadda na bayani, akwai da babu, nauyi da rashin nauyi da sauransu dai, bayanan suna da yawa, amma yanzu zan taƙaita a wannan darasi insha Allah mu ɗauki gaɓɓai na jikin ɗan adam, kuma suna amfani a gaɓɓai na jikin abubuwa daban-daban wanda yake motsi, wanda yake da jini. Amma khasatan za mu ɗauka akan gaɓɓan jikin ɗan adam, shine mafi kusa kuma shine mafi neman ƙarin bayani akan abubuwa da dama. Za mu fara da tauraron bahika kamar yadda ake gani. Kamar yadda na zana mana, tauraron bahika ya keɓanta da ɓangaren da ya shafi gaɓɓai na jikin ɗan adam, daga wuya abin da ya yi kai, duka hukuncinsu hukuncin kai ne, hukuncin kai suke da shi. Kenan tauraro ne wanda ya keɓanta da ɓangaren kai. Sannan in muka ɗauki ɓangaren tauraron bayaba, za mu ga bayaba yanzu bayan wuya, bayan banda kafaɗa banda wuya, a ɓangaren abin da ya shafi ƙirji, sadr, ƙirji, ɓangaren gaɓar da bayaba ke nuni kenan. Sannan in muka ɗauki tauraron nasara kharija, yana nuna ɓangaren kafaɗa ta dama, kafaɗa amma ta dama, kataf al'aiman. In muka ɗauki nasara dakila, shi yake nuna mana kafaɗa ta fannin hagu, kafaɗa fannin hagu. Sannan muka ɗauki tauraron kausaji, shi yake nuna mana hannu, hannu wanda yake na dama, ɓangaren hannun dama, inda ka baro kafaɗa abin da ya kai hannun dama har yatsu. Sannan tauraron nuƙiya shi ke nuna mana ɓangaren hannun hagu, bayan kafaɗa to ɓangaren hannun hagu har abin da ya kai yatsu, abin da ya shafe shi ke nuni a kai. Wannan darussan suna da matuƙar fa'ida. Ina ɗan zana ne ba tare da suna da kyau ba, amma dai dan a fahimta ne. Sannan tauraron ijtima'i yana ɓangaren abin da ya shafi ciki, duk nau'in abubuwan da ke ciki, abin da ya shafi ciki to fannin shi ne. Amma in na ƙirji ne iya, duk da cewa shi ma a ciki yake, to sai ka koma fannin as-sadr, saboda nan shine ƙirji, nan kuma ciki ne. Sannan in ka duba tauraron jama'a kana so ka san wace gaba yake yi, to abin da ya shafi baya, ba ciki ba, baya, baya. Sannan in muka ɗauki tauraro na ƙabla kharija, yana mana bayani ne akan abin da ya shafi ɓangaren cinya, har tun daga dubura abin da ya kai ɓangaren cinya, bakin zuwa gwiwa, bakin gwiwa banda ƙwabri, bakin gwiwa, cinya tun daga nan abin da ya kawo da dai gwiwa. An muka ɗauki kuma cinya ta dama. Sannan muka ɗauki tauraron ƙali dakili, shi kuma yana bayani akan abin da ya shafi cinya tun daga nan har abin da ya kawo gwiwa ta hagu, cinya ta hagu kenan, cinyar hagu. Sannan in muka ɗauki tauraron Rayatul Farah, tauraron Rayya, shi yana mana nuni akan ƙwabri, ma'ana ƙwabri daga gwiwa abin da ya kai ƙafa, amma kuma na dama, na dama. Sannan muka ɗauki sa'ili, shi kuma yana nuni akan daga gwiwa abin da ya kawo ƙasa na ɓangaren hagu, na ɓangaren ƙafar hagun. Sannan muka dubi tauraron Humra, shi kuma yana ma bayani akan abin da ya shahi cibiya, asurra, cibiya, ba cikin ba, cibiya, ga can tauraron ciki. Sannan muka ɗauki ɗariƙi, Shi yana baka bayani akan zakari ko gaba, amma na ɗa namiji, sawa'un gaban shi, mafi shahara dai gaba azzakari. Sannan zai iya amfani in fannin rashin lafiya ne, ya zama in mafitar wani abu ne, ya zama sabilaini, sawa'un dubura ko kuma zakarin. Sannan muka zo muka ɗauki tauraron inkis kai tsaye, kaga yana ma bayani ne akan abin da ya shahi farji, ko in ce gaba na mace, sawa'un wani rashin lafiya ne ko wani ne ana so kenan a diba da a yayin da kai zane kana bincike. In rashin lafiya ne, misali rashin lafiya, ka je ka duba a in samu ne ko wani abun nan, ka duba gidan 12, kaga ka duba gidan shida misali, kaga akwai ko babu. Misali ka yi amfani da takwas da bakwai da 12 misali, sai ka ga ka samu tauraro kaza a gidan rashin lafiya. Sannan ka zo ka wayayi ko kuma meye sababi, musamman in akan abin da ya shahi wani ƙiyayya ne ko wani aikin samu ne ko makar ko wani abin da ya shahi, ka duba 12 ka tabbatar da waye. Kana so ka duba da wani nau'in abubuwa aka yi kuma a wani guri ne kenan. Kaga waɗannan taurarin za su taimaka maka sosai. In ka zo ka fannin inkis dangane da mace, kamar yadda na yi bayani, kaga abin da ya kamata ka samu ka ɗauka. Sannan zuwa gaba kaɗan insha Allah akwai darussa masu faɗi irin masu fa'ida kuma irin waɗannan, wanda insha Allah in dai ka bibiya a hankali nan, kamar yadda muka ce, kai, ƙirji, kafaɗata, kafaɗata, hannu, hannuna, ga bayani akan ciki, baya, gashi nan dai zuwa ƙarshe, kamar yadda na yi mana bayani ɗaya bayan ɗaya, duka zaka duba. Amma wannan fannin ɗariƙi da fannin inkis su ana amfani da su ne. Kaga in ka duba zahiri kawai abu ne wanda ya shahi zakari, nan kuma abu ne wanda ya shahi gaba, farji kenan. Amma kuma in wani nau'in wani abu ne da yake fita, misali mara na rashin lafiya ko abin nan, zai iya yiwuwa daga dubura ne ko kuma daga gaba. Kazalika nan ma zai iya yiwuwa daga gaba ne ko kuma daga dubura. A yayin bincike ne zaka yi ƙoƙarin bin bi a hankali, ka yi kokonto, kada ka yi kokonto, sai ka tabbatar da wanne ne yake abin nan. Kuma ko rashin lafiya ne ko wani menene, in kana so ka san a wani gaba ne ko abin nan, za ka yi amfani ne da tauraron da ya sauka a wannan gurin rashin lafiyan. Sannan kuma kamar yadda mutane suka san harkar sunari da hawa'i da ma'i, zan zo bayani akan wannan ma, mutane su kula sosai. Bayani da yawa da ake fitar da akwai da babu da nauyin abu da rashin nauyin shi, duka yana da alaƙa da sanin wannan gidaddajin da kuma fahimtar menene ya tar da me nauyi ne ya tar da marar nauyi, wa yake da rinjayewa, da sauran bayanai dai wanda gaskiyar magana suna da fa'ida, kuma zan yi ƙoƙarin kama mana su tun da mun dawo aiki. A nan za mu taƙaita wannan darasin insha Allah, sai mu haɗu a darasi na gaba kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.